Yawwa, abin da ya sa in tara ku a nan, Malam Liman da mai unguwa.
Allah ya taimake ka.
Na'ibi. Abin da ya sa duk na tara ku a nan. A mai unguwa.
Allah ya taimake ka.
Ka samu kan gaba ɗaya sauran jama'a ka gaya musu cewa duk mutumin da ya noma bana, in ya samu buhu 10, to biyar tana fada.
Allah ya taimaki sarauta, an gama.
Biyar tana fada.
An gama, Allah ya taimake ka, hukunci kuma ya yi kyau.
Idan damin hatsi ya samu 10, biyar tana fada. Malam Liman, kai kuma ka bi masallatai ka faɗa da sauran ƙananan limamai, ka gaya musu cewar su ma wannan doka tana kansu.
A ce idan mutum ya yi buhu 10, ya ba da 5.
Yawwa.
Hakan za a faɗa ko?
Haka za a faɗa.
Liman, hukunci fa ya yi kyau.
Ya yi daidai.
Yayi, hukunci ya yi kyau.
Kai Oscar.
Allah sare ranka.
Kai Inyamuri ne. Kuma kana shigo da doyoyi.
Sosai da komai muna shiga da su mana.
Kana ji ko? In ka kawo manja jarka 10, to biyar tana fada.
Shine na ce saboda da yana da katon kai, sai na ce koton gari, shine da gari.
Oscar. Za ka ci uwarka, Oscar.
Allah sare ranka.
Za ka ci uwarka.
Saboda
nan garin Hausawa ne.
Mu mun ji Hausa mu, saboda mu ma da Hausa mu.
Dokan nan dole ka bi.
Dole ka bi.
Haka doya, haka doya.
Allah sare ran koton gari.
Doya idan ka kawo guda 100, 50 tana nan.
Wow. Chineke.
Kuma duk mutumin da yake garin nan abu a gaya masa.
Allah ya taimake.
An gama.
An gama. Kuma hukunci ya yi. Eh, hukunci ya yi.
Yallaɓai, wannan damuna fa ba ta yi kyau ba fa.
Daga wannan aka ce ba. Ko ba ji abin da aka ce ba ne?
Kai ba Bahaushe ba ne?
Ka san talakan gari.
Ko ba ka Magana da nake faɗa ne.
sai ka tankwasa shi ba. Gari. Sai ka tankwasa shi.
Haka na sa kuma haka za a yi mutu.
Duk mutumin da ka daina ma na ɓata lokacin ka, ai hukunci ya ƙare.
Yawwa.
Yanzu Allah ya ja kwana.
Allah ya taimake ka, an gama.
Da Malam Dendere, da Malam Dendere da liman mai sawan shayi. Da kakibi da sawan shayi ne suna shi koton gari ka dora ka doka doka a da gari saboda in so fa da doka.
Kai ba za ka bi ba ne ko?
Ba kudu bace nan.
Allah sare ranka.
Ba kudu ba ne nan.
Allah sare ranka.
Nan fa fada ce. Kar ka kawo mana wasa nan.
Ikko ce nan?
Ba zai wasa, the thing is too much wallahi. Abu da yawa. Ka yi addu'a.
To, yan uwa kun ji ko?
Allah ya ja da rai. Ai an gama. Allah ya ja da rai.
Wato lamarin rayuwar nan sai addu'a. Kuma duk abin da kika sani na rayuwa sai an raka shi da addu'a saboda irin matsalolin da ake shiga da kuma yanayin harkoki da suke wakana.
Haka ne mai gida, yauwa mai gida, dama ina so ni ma in same ka kana zaune in ma wata magana.
Haka ne.
Magana ne dai akan Lawan. Abin da yake a cikin garin nan baya kyautawa. Kaga mutanen gari kowa Lawan, Lawan, Lawan. Kaga a ce ɗa da yake cikin fada, a san shi da irin wannan laifin yana da kyau.
Idan Lawan bai yi tafiya, bai yi izza ya nuna ɗan wani ba ne shi, yaushe zai? Dole tafiyar takama da izza sai ya nuna saboda ɗan sarauta ne. Dakata, ki tuna, duk garin nan babu sama na, ni ne dagaci a nan garin. A yau idan na faɗi na mutu, Lawan shi zai hau kujerata. Kuma dole ne ɗana ya yi abin da ya ga dama, ba magana takuruwa.
A'a mai gida, gaskiya abin da Lawan yake yi bai dace ba. Ba ka tunanin wata ran ma za ka mutu ka bar shi?
Wai wace irin magana kike faɗa ne?
Ai ya kamata dai ka ɗauki mataki akan Lawan.
A yau fa idan na faɗi na mutu, yaron nan shi zai hau kujerata.
To dan zai hau kujera?
To duk abin da ya ga dama ya je, duk abin da ya ga dama ya je, in ma kisa ta kama ya kashe ya je.
A to in dai ya yi kisan ko kai ma kashe ka za a yi ai ko?
Ke, tashi ki. Tashi. Ya ina ɗana duk abin da ya ga dama ya je. Yaron nan fa ɗana ne, kuma daga gidan sarauta fito. Duk abin da ya ga dama ya je. Ba abu kai. Wannan, wannan.
Saboda ba zan zauna saboda kai ka san ina so saka zama gurusi na dole saka yaka.
A'a, zan yi maka.
Akwai magana da zan fada ma, shi sa na fara yaka. Wawa, akwai magana kaka lemu tun da kaga mun gurkusa gaban ka, ka bari kawai wallahi.
To me?
Saboda saka zama gurusi, wallahi, saboda An ce wai za ka yi kada relation. To, abu da ya sa wai na so sai ka yi magana da mu. Saboda akwai lokaci ranar Lalata. Na dawo, eh?
Ranar Talata.
Duka gaba biyu ka ce ranar Lalata, duk biyu ne. Allah sarki. So na zo na doka kaya daga kasuwa ne, mun doka kaya. Sai na ga wani, akwai wani pretty, beautiful lady. Beautiful wannan, sai na ga na bi shi baya. Ta, ta. Haka ne na yi. Ta, ta. Ni na so sai na ga ya shiga gidanka. Sai na ce, Allah na gode. Tun da gidan Ibro ya shiga, to sai ka zo wurin Ibro ka ce wai sai ka wannan, ina son shi wallahi. Allah sarki, sai ka zama gurisin mu. Wallahi.
Ba komai. Ai komai na Allah ne.
Gaskiya.
Mu kuma ba ma kyamar ku. Domin so muke musulunci ya yaɗu. Kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya sha fama.
Ai.
Yawwa. In dai za ka shigo musulunci to za ka. Duk mai sauƙi ne. In dai har tana son ka. Mu ai abu ni a tsari na. 'Yata abin da take so shi zan mata. Kuma ta yiwu a sanadinta a samu karuwa a musulunci. Kagan a sanadinta in Allah ya kai shigo ka musulunta to an ƙaru da kai. Ni ma kuma ta nan sai Allah ya gafarta mu.
Allah sarki. Wow.
Za mu iya baka, duk ba na abu ba ne.
To, saboda abu da ya sa sai magana da wuri, ina so doka shi je Anambra. Tomorrow, gobe ne za mu je Anambra da shi to show relative.
Ba haka ba. Yawwa, in kana son 'yar musulmi, za ka tura gidansa a tambaya, an yarda, an yarda, kuma zance da rana. Ido yana ganin ido, an yi waye, kina so na, ina son ki, eh, shikenan.
To, ba za ka je washi night?
A'a, mu wannan duk bidi'a ce, ba mu san ta ba.
Washi night. Akwai saboda dalili, saboda an ce wai idan za ka yi aure mutum, za ka yi aure mace, sai ka san wai how she structure beauty is. Ya ne structure nata, da kyonta, da komai, ka san komai nata before ka yi marriage ɗinta, kafin ka yi aure.
To, mu ba haka ba ne. Mu a inda muka gaji musulunci ba a nuna mana haka ba. Yawwa. Mu a inda muka gaji musulunci, kuma mu aure ne na sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan ba mu san shi ba. Wannan bidi'a ce.
Allah sarki.
Wannan bidi'a ce.
Ba za ka yi gudiya kuma.
Mu dai ban dai hana ba. In Allah ya yi abun, duk murnar da za a nuna Allah ya yi, a nuna wa Allah godiya. Yawwa, ka nuna farin cikinka. Ai kamar ɗan bal ne. Ɗan bal bai, in dai ya ci ƙwallo, in dai ɗan bal ya ci ƙwallo, to za ka ga sai ya yi tsallen nan ya zagaye fili.
Sai ka yi celebration.
Yawwa, nan mu ba
Gurusi na guri, ba ka yi tafa da gurusi.
Ba matsala, ba matsala.
Ashe kai gurusi na ne.
Mu ai muna murna. Da ka, na yi murna kuma na yi farin ciki da ka gani har kana so ɗin. A sanadin hakan sai Allah ya sa mu rinjayo ka kawo. Kai ma ka rinjayo wasu. Shikenan.
Gaskiya, in dai za ka ba mu danka, a na rantse da Allah.
Ni ko in dai za ka musulunta, ka samu.
Za ka ba mu?
In dai za ka
In ka yi musulunta ba ka ba mu da ba kuma ne sai ka yi?
A'a, ba ni ba ne.
To, shikenan. Sai musulunta ka zabu suna da ya dace da Oscar, wanda za ka replacing Oscar da shi.
A'a.
By the grace of God, I will be a Muslim.
Suna ba ne.
Eh?
Oscar ba suna ba ne.
Oscar ba suna?
Ga su Muhammad, su Muhammad, su Ashiru, su Zakari.
Sai ka ce ni ne zakara.
Je ka. Je ka.
To, sai musuluntu insha Allah. Sai zo, amma sai zo zance wurin shayi.
Eh, ba matsala.
Ka faɗa shi da Allah. Ka ce wai Oscar ne sai ka zo da kanshi.
A'a. Shikenan.
Ka ce wai Oscar. Allah sarki. Wallahi na yi gurusi.
Sai a ƙaru da shi sanadin wannan auren.
Ai, daga birni na taho. Ina ɗaya daga cikin ma'aikacin lafiya.
Au, to na can birni.
Eh, ƙwarai kuwa.
Allah sarki.
Na zauna kan kuɗaɗen da aka yi aikin nan ba a biya ba.
To, na yara ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wannan karan an turo ni zan ba da kuɗi.
Ai, ka san lamarin.
Gaba ɗaya ne dai kuɗaɗen.
To, shi kenan.
Eh, ni sai a biya su, ko a ba shi kuɗin sa gaba ɗaya.
Eh, a za a biya. Ai, za a biya.
Gaskiya aikin ya kamata cewa duk an ba su kuɗin.
Dama sauraron da muka yi saboda kuɗin ne ba su ƙaruso ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Ungo, ungo wannan.
Ka hau mota.
Godiya nake ranka daɗe.
Eh, ka hau mota.
Allah ƙara girma.
Eh, ka hau mota.
Allah ƙara girma ranka daɗe.
To shikenan.
Allah ƙara girma.
Za a ba kowa.
To shikenan.
Eh, za a bibiya shi.
Eh, daman kowa gaba ɗaya ne.
Eh, to shikenan.
Eh, ranka daɗe, idan samu lokaci zan zo a samu mu gona a nan gurin.
To a ba komai, ga gona kai nan.
Eh, saboda noma.
Ga gona kai nan.
Eh, gaskiya ne. Godiya nake ranka daɗe.
Eh, to na gode.
A tashi lafiya. A tashi lafiya.
To shikenan. A gaida manya.
A tashi lafiya.
Eh, a gaida manya. A gaida manya.
Yawwa, tashi lafiya.
Au, to wa zan ba kuɗi? Ba wanda zan ba. Tunda na samu ka ga sai je. Kuɗin ko yana da yawa. Shikenan, ni ma na samu nawa. Ba wani zancen wani abu ya yara. Sun shiga sanin sarki. Amma na ji daɗin zuwan wannan mutumin. Wai idea, me zan bayar? Ko ɓattala ba zan ba kowa ba. Haka kullum? Dama kuɗin nake buƙata kuma sun zo. Shikenan, kaga yanzu sai in je abin da ban saya ba sai in ƙara saya.
Ni wannan abu naka ya ishe ni. Kowane gida ana zuwa in je in ga na shi an ishe an ci an ƙoshi, amma ni ba komai, haka kawai a ƙoshi. Kanka yau.
Kuma abin da ya sa ma za ki ja haushin da hikin fi ni rama. Dole dole ku ki ja haushi tunda ga hikin fi ni rama.
Eh,
A bari in gaya miki wani abu ɗaya.
ina jin ka.
Ki sa Allah a zuciyarki.
Ana ma masu shi a cikin zuciyata ko shi kuma a
To ki yarda da Allah.
Na yarda da shi.
Ki yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki daina hangen abin da wani yake da shi. Ki yi amfani da abin da Allah ya baki komai ƙanƙantarsa. Wannan abin da kike ta yi, kike ta yi, waye meye ke kaza, waye meye. Kin san waye ya san gobe in ban da Allah?
Allah.
Ya?
Allah shine masanin
To ki sha kurumin ki, ki kwantar da hankalinki, ki daina hangen abin da ake yi a wani guri. Ki tsaya inda Allah ya tsaye da ke.
Mai gida, ni fa ba hange hange.
Shi ni ina nusar da ke ne, shi ne mafita. Ki tsaya inda Allah ya tsaye da ke. Yawwa.
Na san da haka.
Yawwa, to baki san gobe ba. Ta yiwu a hakan ban mu da shi din, ban mu da shi din, mu gama yayin mu koma ga Allah. Ta yiwu a hakan ban mu da shi din, ban mu da shi din. Samun namu yana gaba. Wannan shi Allah shi ya bar wa kansa sani. Saboda haka ki tawakkali.
Gaskiya ka sa zuciyata ta gamsu.
Ki tawakkali. Ni dai abin da zan gaya miki kenan. Saboda an irin wannan za ka yi ta hanyar abin da wani yake da shi, kai sai Allah ya tsaye da kai a haka, shi ko wancan ya ta gaba.
Allah ya ba mu. Eh, daga baya dai ina ga tunanin ma mutum ya zama hasada kenan. Ana hasada da abin da wani yake da shi.
To, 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 to abin da Allah ya ba mu shi komai ƙanƙantarsa me ya haƙuri, haka Allah ya so mu da shi, ba mu san gobe ba.
To da kaga babu hasada kuma a rayuwa. To Allah ya ba mu rabon.
Amin, amin.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya tsare. Allah ba kowa rabon sa.
Fulani.
Ɗan ka daɗe mai gida.
Bana a nan waje ni kaɗai.
To ai gani mai gida.
Wato, Fulani.
Mai gida.
Gaskiya lamarkan abubuwan da suke faruwa.
Mai gida.
Kamar yanayin tsare-tsare. Gidan nan so nake nan canza mai tsari saboda duk abubuwan da yake faruwa ana min katsalandan a gidan nan. To so nake in canza tsare-tsare domin a daina samun damar yin min katsalandan akan harkar gida.
To mai gida. To na ji, amma dakata mai gida. Jiya fa ma'aikatan 'yan poliyon nan sun zo fa, wanda suka yi aikin poliyon nan akan hakkinsu ba biya su kuɗinsu ba.
To ina ruwanki? Ina ruwanki? Wai me yasa kike so ki min katsalandan akan sarauta ta ne?
Haba mai gida, ni fa matarka ce mai gida. Kuma dole in gaya ma gaskiya.
To ina ruwanki?
To kana da kashin gari mai gida, ai ya kamata kai abin da za a yabe ka gari, ba abin da za a zage ka ba.
Ba na buƙatar yabo. To ni tsarin mulki na kenan.
To dai mai gida.
To haka zan tafi da shi.
To ka canza tsari mai gida. Mutane su zo su sha wahala su yi aiki kuma ba za a biya su hakkinsu ba?
Ba zan biya ba, kuma haka na ga dama. Ni fa digaci ne ana. Kuma yadda na tsarin mulki na duk mutumin da yake garin nan dole sai ya bi. Dan haka ni tsari na kenan. Ki sani ba ni da mutunci.
A ni ko na san baka da mutunci mai gida.
Kuma ba na saurara talaka.
A to, ni dai na san baka da mutunci.
Duk abin da talaka yi to sai na ƙara ninka mara kai. Ki sani. Da haka duk wanda ya ƙara shigo min gida Sai na sa dogara sun ma ɗan banzan duka.
In kana ga hakan ya dace, shikenan.
Shine mafi a'ala, shine mafi a'ala.
Amma ni kuwa ina jin a maganganun da yake tafiya cikin garin nan.
To ina ruwa da maganganu, ba na so a yabe ni. Ni ba na so a yabe ni.
Shikenan.
Tunda ni mulki na ba na yabo ba ne.
Shikenan mai gida.
Yawwa, kuma tsarin mulki na ne duk inda na tafi da abina haka haka za a bi shi, ko ana so ko ba a so.
Ni dai na ga ya kamata in wuce in gaya ma gaskiyar nan, to tun da kaki shikenan.
To ba na so, ba na so.
To shikenan. Kenan.
Duk lokacin da na shigo gidan nan, maimakon ki kwantar min da hankali kin bata mini.
Ya zan yi kwantar ma da hankali bayan a ce mutane sun zo sun yi wahala sun yi aikin polio, ba za ka biya su hakkinsu ba? In baka biya su a nan ba, ka je ka biya a can.
Kun gani a fusace yau.
Ranka da ni har na tsorata ma. Na ce mai gari lafiya kuwa.
Wata magana na ji daga baya. Jama'a, wasu jama'a daga gari sun kawo ƙara ta wajen mai unguwa.
Allah sa dai ba daga masallaci ba ne.
Ka unguwanni ne.
Kai!
Unguwa ce.
Kai!
Ina ba masallaci ba ne.
Sun kawo ƙara ta gurin mai unguwa. To abin da nake so da kai mai unguwa, waɗannan jama'a da suka kawo ƙara a kore su bar gari.
Allah ya taimaki mai gari.
Me shawara ku?
Shi ne daidai.
To wannan hasan
Dama abin da ya dame ni da daga gun zan ce masu ɓangaren, amma kan katsalandan na shiga wa fada aikinta na saurara tukunna.
to ka shiga wa mai gari aikinsa.
To a kore su, a kore su,
An gama. Sunan su ma korarru.
Godiya suke.
a kore su.
Ai sun koru.
Godiya suke.
Ha!
Mai gari.
Ba za mu zauna da irin wannan ɓata gari mu sa doka kuma su nuna mana ba su amince.
Ani ai yanzu banda kura na hadda addu'a ni zan taya su.
Ni abin ma an kai tsaye har kunya ya bani. Kaman ka wai a ce an zo an kawo ƙarar ka. Sai na ji kunya.
Dan in aka kai karar ka kai shi aka kai.
Malima.
Wato wannan nuna bijirewa ne akan doka.
Ƙwarai kuwa.
Idan aka sa doka ya jama'a su bijire akai, to ba za su samu nasara akan wannan doka.
Allah ya taimake ka, ina da shawara.
Amma ni ma
Ina ba da shawarar cewa kar a bar su su tafi su kaɗai.
To,
Lokacin da za a kore su, a haɗa su da ɗan wanka ya kai su hakan iyaka.
ni kuma ina da wata shawara akan wannan din.
Hakan iyaka su fita da garin.
To ni kuma akan taka.
Bari mu je ta malamai.
Idan har haka ne, kar a ba su, ta san ita hukuma idan kai laifi aka kai ka gurinta. Idan baka ji tana ka ba, za ka sake koma za ka yi.
Ƙwarai.
A raka su da ji jiki.
dan kasu dawo.
Eh, saboda in sun ji zafin dukawa ba za su ci da garin ba ko makamancin haka ko?
Wannan shawara ce.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, bayan su dan wankan su raka su da duka.
Idan aka ba su suka tafi salin alin, za su iya dawowa su ga kamar
Za su raɗe. Ni?
Yawwa, dan tana nasu.
ko wasa ne.
Ƙwarai.
Ranka yi za a ɗumama musu jikinsu, za a tafasa su.
Na'am. Yawa!
Ka damu. Talaka ma ai ba a ƙyale shi sai an doke.
Sai ka
Am,
Da an da
buga shi.
Sai an da ya yawa sai an dake shi.
Eh, haka yake ai.
wannan shawara ku ta
Yawa eh.
Eh, eh.
yi. Mai unguwa.
Allah ya taimaki mai gari.
Waɗannan yara a haɗa su da ɗan wanka. Su ɗan wanka.
Allah ya taimake ka.
A raka su gari da duka, a fitar da su a tafi can bakin iyaka.
Ranka yi za a ɗumama musu jikinsu, za a tafarfasa shi.
Yayi daidai. Ni na ji daɗin wannan.
Kake damu, za a tafarfasa su.
Yayi daidai.
Eh.
Na jima ina mamaki.
Wannan shi ne. Shi ne daidai.
To dama makasudin kiran ki. Na ce ƙwara mu zo mu zauna mu tattauna akan wannan magana.
Shikenan an gama ai.
Eh,
An gama ai.
To Allah ya bar girma.
amma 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 amma.
Allah ya rai. Eh, Allah bar girma. Maliman, sai na zo masallaci.
Ba wani abu, ba wani abu.
Eh, Allah bar girma.
Ai ina nan tukunna.
Eh, Allah bar girma ya sani ai.
Eh, akwai dan
Zan ɗan shiga daga ciki. Ɗan magana.
Da ai nake cewa da alƙawarin nan da ba
za mu dan yi.
Zan same ka. Zan same ka.
Ka je mana, tunda aka ce ka je ba sai ka je ba. Wato akwai wata bazora ne ta zo gona ya mata adda. To sai na ga ya kamata ya kai.
Amma ka san ina san ƙarin aure.
To shi ne ai yawa.
Eh.
Ko ma dai da ba auren za ka yi ba dai. Dai a dai ganta din.
Eh, to kana ina ne yanzu?
Zan mata magana zan mata magana.
To shikenan. Sai a zo da irin yamman nan ti'is yawa.
Eh, babbar bari ya ce.
Ya haka? Ya na ga haka?
Yarinya ba?
Mai unguwa?
Allah ya taimaki mai gari.
Malam Lima. Na ibi. Mai unguwa, ina kuɗin taki?
Ranka ya daɗe, ba kuɗi, ba kuɗi.
Malam Lima. Ina kuɗin tukunya? Na ibi. Kuɗin likafin.
Ranka daɗe.
Wannan fa harkar ba fa haka ake ba. Cin mace ce. Idan aka samu kasawa ake kowa ya ɗauka. Amma ni ya za ku mai da ni haka?
Wai kuɗin nan kake so ne a tara?
Ku bani kuɗin mana, ai ba haka ake harkar nan ba.
Wallahi babu. Wallahi babu. Wallahi babu.
Harkar nan fa cin mace ce.
To, ka kasa naka ka ci, mu ma mun ci namu.
Kasawa ake kowa ya ɗauka.
Ranka ya daɗe, ni kuɗin ma ne ban.
Ranka daɗe.
Kuɗin taki wai.
Guda nawa abin yake ne?
Ni na rasa ma
An tukwane ne ba.
Ba abin nan.
Na rasa inda ma ne kuɗin mutumin.
Haba mai unguwa, ya za ku yi min haka? Ya za ku yi min haka? Na ibi, malam liman.
Yanzu dai kuɗin kake buƙata wai?
Kuɗi nake buƙata mana.
Wallahi ba. Wallahi ba. Ranka dai na ɗauka can wani kuɗin ne aka sake samu ma za ka ba mu. Goro, goro, goro ne. A riƙa daina, a riƙa gurji, a riƙa
Ina na biye ki. A ko yara za a kira ne su shiga da shi.
Ko a samu a bashi.
Yara
Wani irin su guda ya kai kuma?
Su guda ina bashi girki.
Mutum yana tari kana zancen su guda. Ina ma na bi.
Ai agwani
Ba na bi. A shiga da shi.
A kai shi ciki. A kai shi dan ni harbi yake. Ka san kun fa san ana ɗaukar tari ku yi a hankali. Ana ɗaukar tarin fuka ba ku yi a hankali. Ina can kuɗi kai ma ba ka ci ba mun ci namu ko ya ci kasansa.
Sannu mai gida.
Akwai kuɗaɗe da nake bi bashi a wajen
Eh.
Haba mai gida. Kai da baka da lafiya, me ya kawo zancen wani lissafe lissafin bashi kuma mai gida? A ni ko a kullum ba ruwa na nake a gurin ka mai gida.
Baba, ai gware ƙirga mu ji wanda ake bi. Uku?
Allah dai ya baka lafiya kawai.
Ba kuma da haraji.
To.
A karɓi harajin saboda ko da zai buga.
Kamar yadda aka saba dai.
Kai dai fatan Allah ya baka lafiya mai gida.
To kuma zan je in karɓo masa kuɗin.
To, in sauri ka je ka karɓo masa maganin ne.
A'a. Ga dahir, ai maganin ma sai da kuɗi za a same shi ko?
Ni dai na fi so ka je ka an so maganin nan kafin a anshi kuɗin.
Zan je in karɓo kuɗin baba. Yawwa.
Allah ya baka lafiya mai gida.
Je a karɓo kuɗi shine magana.
Ni da nake fatan lafiyanka, ina wani lissafe lissafen kuɗi da haraji mai gida. Kai ba lafiya kana ta wani haraji, kana wani bin wani bashi. Ba ka tunanin lafiyanka? To ni kai ko lafiyanka ya fi mun komai mai gida. Allah dai ya baka lafiya. Sannu. Lawan ma dai ya sauri dai ya je karɓo maganin nan. Sannu mai gida.
Na zo miki da wani labari mai daɗi. Domin dai giwa ta kusa ta faɗi.
Kai, ka sa na ji daɗi. Menene? Ba ni sha.
Wannan tsohon ne nawa ya kusa ya mutu. Mu ci dukiya mu sha mana.
Me?
Wannan tsohon mana da kaci.
Mahaifinka ne.
Mahaifina ne ba. Baya da lafiya ya kusa ya mutu kuma yana mutuwa ina ji zan gaje shi ai kuma za mu yi abubuwa da ke za mu ji daɗin rayuwa da kai.
To kai, to kai har ka san gawan fari?
Gawan fari.
Eh.
Ya kike wannan magana? Shi da yake kwance ranga-ranga kuma ni yanzu ga ni tsaye saurayi da ni da ƙoshin lafiya ta za ki haɗa mai.
To, tsaya ka ji. To ai cuta ba ita ce mutuwa ba. Kuma ciwo bai san inda rai yake ba.
Wannan dai ita ce mutuwar. Gaskiya za ki ɓata min rai ne.
A to yi haƙuri. Tsohonka ne, yi haƙuri. To ni da Allah ba da lafiya zan ce ko dai in ce Allah ya ƙara kwantar da shi.
Yanzu dai fatan da za ki mana giwa ta faɗi mu ci nama tare.
To shi kenan.
Sannan abin da nake so ba na so wasa kuma ba na so idan lokacin ya yi ki wasu abubuwa ki nutsar da hankalinki mu ci dukiya mu shana.
A shana.
Eh mana.
Kai mu.
Yawwa haka ne. So ni yanzu ina sauri zan fita. Sai dai in na dawo sai mu dawo. Sai na dawo.
To ka gaishe.
Sannu mai gida. Allah dai ya baka lafiya mai gida. Sannu. Sannu mai gida. Allah ya baka lafiya. Mai gida ƙirjin ne? Sannu. Sannu. Har da cikinka? Sannu mai gida. Ruwa? Bari in je in kawo. Mai gida ga ruwa. La ilaha illallah Muhammadu.
Kwana biyu ni ban ganka ba.
Wallahi lafiya lau.
Kana nan lafiya ko?
Lafiya kalau.
To ya gidan lafiya?
Lafiya lau. Wani sa'in sai ka ga mutum rimi rimi, Ba shi da gurin zama, amma da ka raba shi a gidanka sai ya zama fitinanne.
Da gaske.
Eh, ka san wani sa ɗan haya fitinanne ne.
Ah, da gaske. Da gaske. Ai sai ya fi mai gidan ma.
Kuma ɗan arziki shi san arziki, ɗan tsiya ko dole duk inda yake dole ya nuna tsiya.
Gaskiya. Wanda ya gaji arziki ai baya nesa da mutane. Baya nuna mutane cewa wani abu wani abu.
Ai da ma.
Wallahi tallahi. Da wannan kan gaskiya.
Da Allah ya haƙuri da Allah. Ran ka ara min 1000 wallahi ban baka kuɗin ka ba, dan Allah ka haƙuri wallahi.
Wanda abun ka Ibro, ni wannan kuɗi ai ba nawa na baka ne dan ka mai domin ba. Ai kuɗi ne wanda muke samu a rarrake rarraken mu na fada.
Awo, na zalunci ne?
Gaisuwa ce.
Ayo, gaisuwa a ce mutum zai zo gaisuwa ba zai zo dan Allah ba sai ya zo da wani abu kuma riƙe da Allah.
Ni na ce na ba ma ba.
A'a.
Nawa ne fa?
A'a, ai na zalunci ne, ni ko ba ni a cikin zalunci.
Ba ka so?
Ba na so. Ba ni a cikin zalunci.
Ah, malama. Ina na'ibi yake?
Aka raba an ranka da shi.
Mai gari dai a kowa ya san Allah ya masa rasuwa.
Haƙuri.
Kuma zai yiwu a ce kawai mun zauna tsayi.
Na'am.
Ba wani mai gari? Ba zai yiwu ba.
A ni kuma ka ban mamaki mai unguwa.
To.
An yi ɗauka ne wannan kiran da kai mun kawai rantsar da ni za a yi sai ranar biki za a faɗa. Kawai a ɗora ni. Ni abin da wallahi na ɗauka kenan.
Amma akar makallahu ni tittitini ina sa rai za a bani shugabancin.
Na me? Na garin?
Na dagacin mana.
Hauka ake yi? Ni ban yi ba sai kai ka yi?
To amma na ƙasar kai kamar
Karfa ka gan magana banza, hasada kake kenan.
Da Allah ku tsaya. Ni ba dan ma dai kada a ce na shiga gonan malamai ba. Menene ya haɗa liman da sarauta ko na'ibin liman da sarauta? Me ya dangantaka ku ni da nake mai unguwa?
Eh?
Ni mai unguwa, ni nake kusa da ita. Ni nake kusa da ita ya jama'a.
Ji mana, dangantaka ta da sarauta karatu. Ba da karatu.
Liman ci aka ce a zo a ja aya?
Ni fa nake limanci a
Ko ci aka ce a zo a yi sallar gawa? Na'ibi ci aka ce a zo a kiran sallah ko me?
A'a.
Ni ne nake kusa da sarauta, ni ne nan mai unguwa.
Mai unguwa.
Na fuskanci hasada ma kuke mun kenan.
Mai unguwa. Ni fa ina ganin cewa shugabanci na jama'a. Ai kowa ma zai yi.
To ku tsaya da Allah. Tun da dai abun kwaɗayi ne. To duk a tattara mu ukun gaba ɗaya a ƙyale mu.
Ai yaya a bagarin haka?
Mu ɗauko Ibro.
Ibuwa.
Ibro.
Tsarin da ka zo da shi.
Duk mu haƙura kenan?
Eh, gaba ɗaya mu uku makura da shi.
To me dalilin ka?
Dalili na ina da shi, ina da
To ka gaya mana mu ji. In ya fi namu makura.
Sha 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 ne, sakarai ne, dolo ne. In muka ɗora shi mu ne da mulkin. Badakalar da ake yi ba za ta canza ba.
Ko da na ji yanzu na ji daɗin magana.
Ba za ta canza ba.
Magana ta yi.
To a mun amince. In dai haka ne mun amince.
Dan wannan ne.
Eh.
To ka zo da basira.
A mun amince. Kowa ma ya haƙura.
Ka yi tunani.
Ba ya tsaya bashi da wahalar banza ba.
Eh, gaskiya ne.
Mu ko muna tatse abubuwa mutumi na.
A kima man rawani.
A kima masa tsumman iska kai.
Gaskiya ba.
Kai. Ranka ya daɗe. To a dai sha.
Malima.
Amma a riƙa addu'a.
Malima.
Wallahi a riƙa addu'a.
Malima.
Ran da mafarki ne da kai. An ja ka a kasuwa na ce me kuma haɗa mai unguwa da ja a kasuwa.
Ban gana ja da kasuwa.
Ana jan ka kirira a cikin kasuwa.
Rajuwa.
Ba lafiya. Ka lafiya.
To sai an fito din. Na yi bi. Baka da mutunci na yi. A ce ni ina son abu kai ma kana son abu. Ai sai liman ya mutu na ibi yake hawa ko?
Amma akan ganin banda kai ma rashin kyauta.
Shi yasa fa ga gurin sallah na ki fashi dan kakkawo. Ko ban da lafiya na fi so limanci na haka dan kar ka je ka hau na ibanci.
Ai ta nake lokaci zai.
Ai gwaran taka zan da kai. Ba faɗa fa da malam ba. Dare.
Daren ni ma malam ne.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Wannan kuma wata zoliya ce.
Babba dan babba. Allah ya ƙara ma matsayi babba.
Eh to ka ambaci Allah. Ka san mu duk abin da aka ambaci Allah. Aka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Uwar gida.
Sa ni buɗa in ce
Ni zan ƙarasa.
To madalla, na gode.
Na gode.
Ka ce malam za mu taka wanda muka ga dama a garin nan mu kecere ni mu rama. Kuma mu dafa abin da muke so a tukunyar mu. Sai mun cika tukunya da
To Allah ya sauke. Iya haki na dai zan amfani da shi. Amma ba na wani ba.
A'a, Mai gida, idan an ce yes kar ka ce no, in ji Turawa. Mu cika tukunyar mu da nama, mu daura abin da muke so.
Shi kenan Duk abin da aka zo in ce yes, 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 yes. Ƙarshe kuma ni kuma na je lahira Allah ya ce min no.
To Mai gida, ba da haka
Ko? No enter aljanna.
Ana ce
Mu dan Allah ina son ina roƙe ki, dan Allah ki sa Allah a zuciyarki. Ayo zalunce ya ni kuma ba nan nake so in ji daɗin ba, a lahira nake so in ji daɗin. Duk wannan in Allah ya tabbatar da yadda Allah, to talaka sun samu abin da suke nema.
Mai gida.
Eh, in dai har gaskiya ne.
Allah fa ya kawo mana hanya dama inda za mu taka ɗan kowa, mu ci mu sha mu kece mu haɗa kafaɗa da matan
Ina dan Allah, dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi. Ki rinka sa Allah a zuciyarki. Ba wai sai an magana ki ce wai ai ke mai ba, kar ki zama irin mutanen nan masu Allah a baki, Fir'auna a zuci.
To haka ake fa da rigar ba sa riga a ce Allah a tsaya gemu a rinka cewa Allah a baka.
To ni Ni ba zan taɓa fakewa da riga addini in ci mutuncin wani ba. Ba zan taɓa shiga rigar addini in cuci wani ba. Ba zan kuma shiga riga addini in zalunci wani ba. Ba zan shiga riga addini in ɗebi kuɗaɗen talakawa ba.
To ni ka riƙa bani in zama shugaban mata.
Je ki ciki da Allah, je ki ciki. Je ki ciki. Je ki ciki.
Kai malam, an ka Allah ya kawo mana hanya da za mu rama mu kecere ni, amma ka ce ba haka ba.
To ni da wakilai na ko mace ba zan bai wakili ba. Ballantana ma wai kaga wani ya ɗauko mace ya bata ko kwamishina. Wani ya ɗauko mace ya bata wai garkuwar wace. Ni ba zan yi wannan tsarin ba. Ba haka ne tsari na ba. Mu dai in dai Allah ya tabbatar ɗin, Allah kuma ya tabbatar ɗin, talaka shi zai san ya samu rana. Allah ya bada iko.